Da wasu 'yan kasuwa guda 27 'yan jihar Kano. Al'amarin Babban Darakta Ashiru Nagoma ya gamu da taɓin hankali. Babban Darakta Ashiru Nagoma ya gamu da taɓin hankali. Babban Darakta Ashiru Nagoma yana ɗaya daga cikin manyan daraktoci da suka shahara a wannan masana'anta ta fina-finan Hausa. Ya kasance darakta mafi iya shirya magana a fina-finan Hausa wanda ya ba da gudunmawa da yawa wajen wannan masana'anta ta fina-finan Hausa. Daraktan ya yi fina-finai kamar su Tutar So da Na Goma da sauran manyan fina-finai mafiya tasiri a wancan lokacin. Daraktan Ashiru Nagoma, a cewar shaidun gani da ido, ya ɗau shekaru da dama cikin wannan al'amari na taɓin hankali. Tambayar da mutane mafiya yawa suke shi ne, shin kowane irin gudunmawa masana'anta ta bayar don nema masa lafiya? Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu je ƙafa da ƙafa mu tattauna da shugabannin wannan masana'anta ta fina-finan Hausa don jin wane gudunmawa suke bayarwa ko kuma suke shirin bayarwa. An yi garkuwa da wasu 'yan kasuwa guda 27 'yan jihar Kano. Al'amarin dai ya faru ne lokacin da 'yan kasuwar suke kan hanyar ta tafiya Kaduna zuwa Abuja, a yunƙurinsu na zuwa Aba da ke jihar Abia don kasuwanci. Kamar yadda shugaban matasan 'yan kasuwa ya tattauna da jaridar Solbes, ya shaida faruwar al'amarin inda ya ƙarin haske kamar haka. A ranar Lahadin da ta gabata, matasan 'yan kasuwar sun fita don zuwa kasuwar Aba da ke jihar Abia, inda maharan suka harbar musu tayar mota da suke ciki mai ƙirar Luxurious. Maharan sun zaƙulo matasan tare da tafiya da su, inda suka nemi kuɗin fansa naira miliyan 50. Kamar yadda ya shaida, zuwa yanzu sun rage daga miliyan 50 zuwa miliyan 27, wanda ya kama kowanne naira miliyan 1 kenan. A cewarsa, yaran babu mai cikakkiyar 40,000 a cikin yaran, ballantana miliyan 1. To, Allah ya kyauta. Kada ku manta, labaran yana zuwar muku ne daga tashar Arewa Royal Star TV tare da ni, Hajar Nasir Adam.